'Yan baitukan yabo masu su'alu, idan ka faro ku sai da gane ikililu, tarakin na jabal huda ya mai da dare safiya. Ina wata mai ɗaukaka a kowane tarihi, da ƙadarinta ya kayyana ta matani ko sharhi. A bincika isnadu ko da'ifi da sahihi, a amsar ku da tamu babu ce ke rufe kwalliya. Batula uwa ce ga masu sallah da salati, Batula aminci ga haihuwa har da wafati, Batula a a samu sirri da sabati, a ce mata attahira, a ce mata yarda jiya. Kakaman miya da fuskaran tsantsiya, a ruhi wanzajiya, Batula amintacciya. Ana mulkar duniya a dace a kiyama, ana samun ɗaukaka a ƙare da salama, ana iya yin arziki a zarce da karama, idan sa hannunta ne a lamarin ka gaba ɗaya. Idan ta amince wa ɗan adam sai ya buwaya, idan ta mutunta ka ka haye mama inaya, idan za ta so ka duniya ta yi ta biya, kana sama ka sha gaban halitta baki ɗaya. Shafi'a shafa'atu sharifa sharafin shurafa'u, sa'adatu sa'ar isa sarautar su'ada'u, malika makomar mamallakar rangwar ma'u, idan ga hanyar ta to a kaucewa hayaniya. Ana maganar shugaba ga matan aljanna, iyakar girman abin da Allah ya nuna, a mata ta biyanta babu ko da an auna, mukaminta daban da nasu ita ce wanzajiya. Tana yin wata rayuwa irin ta mahaifinta, da kallo ɗaya tak idan ta zo sai ka rabota. Idan ta ga dama ta canza mulki da sarauta, da haskenta da nasa sun haɗe maka shiryayya. Kaka miya da fuskaran tsantsiya, a ruhi wanzajiya, Batula amintacciya. Sarta daban ce abin akwai ban mamaki, jamala ta shige cikin jalala ta yi aiki. Ta baiwar bautar rabo ta shafar da shariki, ta jallin sakaful kamali ne ke mata kwalliya. Kulawar Allah sanin ta sai masu sa'ada, mutuncin duk mai ado da kalma ta shahada. Suna aje girman su ne su duka wa shahida, su ce mata labbaiki sai daga mu gaba ɗaya. Suna yin wata gaisuwa da neman alkhairi, tana yi musu lamuni da sirrin asirari, ta daɗa ba su mutuntaka ta nurin alwari, cikin haƙƙu da aina kun ji aikin kamammiya. A nan za ka ji har suna suna ba ta kirari, suna sannu mahaifiyar sharifai da tsururi, suna yin wata sallamar isa al'aburari, da neman mulkin malazi ba a rufe gaskiya. Ina ma mu ga sanda za ta amsa musu zara, ta ce musu labbaikum. Ina ma mu ji zantukanta da ilahu ya tsara,
Ya saka da alkhairi.